Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Da sannu jahilai daga cikin Yahudawa za su dinga, da su da mushrikai, za su dinga cewa menene ya kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai gabaran fuskantar alƙiblan nan taso wadda su kasance suna kallanta lokacin sallah.
قل لله المشرق والمغرب.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, ko da rana da mafaɗarta dukkanin su Ubangiji ne.
يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Yana shirye da wanda ya ga dama zuwa tafarkin sama daidaici, shine addinin musulunci.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Kamar haka ne yadda muka shirye ku zuwa ga wannan alƙibla ta wato Baitul Maqdisi, ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka sanya ku al'umma zaɓaɓɓu kuma masu adalci, don ku zama masu yin shaida akan mutane ranar alƙiyama cewa manzanni su isar da ake gare su, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai shaida gare ku, ya tabbatar da shaidar da kuka yi akan cewa manzanni sun isar da aikin Ubangiji.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Ba mu sanya wannan alƙibla ba ya sallallahu alaihi wasallam wadda muka mayar da kai zuwa dubanta, ita ce Ka'aba. Ba mu yi wannan ba sai dan mu gane wanda zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma mu gane wato wanda zai zama ya yaƙi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zama ya juya kan diga-diginsa gabar imani da Ubangiji.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah, yana wato lokacin da ya hijira sai aka umarce shi da kallon Baitul Maqdis, saboda ya je ya sami Yahudawa su ne suna da yawan gaske a Madina. To don haka don ya jawo hankalinsu zuwa musulunci sai aka umarce shi da ya dinga kallon Baitul Maqdis a lokacin da zai sallah, ya ja hankalinsu. Saboda haka yi sallah yana mai kallon Baitul Maqdis gwargwadon wato wata 16 ko wata 17. To daga nan sai Allah subhanahu wataala ya masa umarnin ya koma kallon ɗakin Allah na Ka'aba. Saboda haka sai aka bashi wannan dama, kuma sai kuma yana kallon Ka'aba bayan wannan lokaci da yayi yana kallon Baitul Maqdis. To Allah subhanahu wataala ya ce yayi haka ne dama ya tona asiri, ya bayyana wane ne wanda zai zama mai bayyana mai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da umarnin Allah subhanahu wataala, waye kuma wanda zai fake da wannan ya zama yayi shirka ya koma kan diga sa zuwa kafirci. To kuma duk Allah ya yi haka din ya kuma bayyana an samu wanda ya zama sun tabbatar da da'a su daga Allah din, an kuma samu wanda ya zama sun ki akan wannan ma sun yi da sun koma zuwa abin da suke bi na mushrikancin su.
وما كان الله ليضيع إيمانكم.
Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ce Juyawa ga barin kallon, wato a daina kallon Baitul Maqdis a koma kallon Ka'aba, Allah ya ce abu ne mai nauyi ga mutane sai ga waɗanda Allah ya shirye su, ma wata imani tabbatattu. Kuma lokacin da aka yi wannan, aka umarce shi ya koma kallon Ka'aba din, to sai suka fara tunanin cewa wanda suka mutu kenan suna kallon Baitul Maqdisi kenan, me matsayin ibadarsu? Allah sai saukar da cewa to ai Allah ba zai lalata aikin ku ba, ba zai wulaƙanta imaninku ba. Duk wanda ya mutu yana kallon Baitul Maqdisi a sanda yake sallarsa kafin umarnin juya zuwa kallon Ka'aba, ya mutu ne bisa biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ba zai wulaƙanta imaninku ba, za a ba shi cikakken lada kamar da za a ba wanda ya mutu yana kallon Ka'aba din.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Wallahi Allah mai tsananin rahama ne kuma sannan mai jin ƙai ne shi ga muminai.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi mun ga jujjuya wannan na fuskarka kana kallon sama, kana kwaɗayin a saukan maka da wahayi da zai umarce ka da komawa kallon Ka'aba. To Allah ya ce to mun ga wannan bege da kake yi, da sannu za mu juyar da kai zuwa alƙiblar da kake son ta, kake zaɓinta a cikin zuciyarka, ita ce Ka'aba.
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Dan haka yanzu umarni ya zo da cewa ka juyar da fuskarka yayin sallah daura da masallaci mai alfarma, shine Ka'aba.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Kuma al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, inda duk kuke in za ku yi sallah, to ku juyar da fuskar ku daura da ɗakin Allah mai alfarma.
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم.
Ita wato kallon Ka'aba, alƙibla kenan ta musulmi lokacin sallah, abu ne wanda yake wajibi. Wajibi ne akan dukkanin musulmi idan zai sallah ya tabbatar da ina alƙibla take. Kada mutum ya sallah yana kallon jihar da bai tabbatar da alƙibla ce ko ba alƙibla ba ce. Ya kamata ya zama a san wannan. Kuma wato wajibi ne ya zama ka san inda za ka kalla, ya zama ka ta'akidin alƙibla ce. Musamman masu ginin masallaci. Ginin masallaci, wato wanda duk zai gina masallaci ya tabbatar da cewa an saka alƙiblarsa a daidai da inda ya zama shine jihar Ka'aba din, shine alƙibla din, irin yadda ya kamata. A yi ƙoƙari ta hanyar duk da za a iya yi a ga cewa an ɗora masallaci kan tabbatacce alƙibla. Kuma alhamdulillah, waɗannan aloli na zamani da ake ganin su a yanzu duka, wato malamai sun duba su, an ga cewa suna da inganci. Mafi yawansu suna da inganci, duk da wasu sun fi wasu, amma mafi yawan suna da inganci. To a dinga gwadawa. A lokacin da ana amfani da taurari wajen tabbatar da alƙibla, to amma yanzu ilimin taurarin ba kowa ne ya san shi ba. To amma sai aka yi sa'a waɗanda suka samar da waɗannan aloli na zamani sun bi ta kan taurarin sun tabbatar da yadda alƙibla take. Saboda haka da daman su ana dacewa ta kansu. Kuma har yanzu wanda suka san wato ta kan taurarin yadda ake gane alƙiblar, ana iya ganewa. In ka san a wadda ake tauraro ake ce mata Surayya, wadda da Hausa suke ce mata kaza da 'ya'yanta, wasu za ka su sun nuna raka can can dunkule a guri ɗaya. To in wato ka samu wanda ya san wannan fanni, ana iya nuna maka, za ka iya ganewa. Duk inda kake a duniya, ko kana cikin ruwa ko kana sama, in aka nuna maka ta kan Surayya za ka iya gane na alƙibla take. Kuma insha Allah in dai ka samu wanda ya sani nuna maka, to inda za ka tafi tiryan tiryan, goshinka zai iya dukan Ka'aba. Har yanzu wannan ilimin Allah ya tabbatar da shi. To a dinga ƙoƙarin tabbatar da wannan in an zo ginin masallaci, dan kada a sanya sallar mutane a cikin haɗari. Kuma wato fuqaha sun tabbatar da cewa in dai za ka yi sallah kana cikin haramin Ka'aba, kana kallon ɗakin, to dolan ka ne ka saita kanka yadda in ka tafi za ka dunguri ɗakin, in dai kana ganin ta. Amma idan baka ganin ta, kana daga waje ne, to haramin ɗakin, misalin kamar inda suke sa wannan farin tayil ɗin nan kafin ka shiga cikin ɗakin, to idan nan kake, in ka kalli jihar Ka'abar ya isar da ya ishe ka. In kuma ba a cikin sahar haramin kake ba, kana da nisa, to ka kardadanci inda nan ne inda haramin yake. Idan kana wajen cikin haramin, to nan ma ya ishe ka. Idan aka yi wannan, Allah da za a samu sallah karɓaɓɓiya kuma tabbatacciya. Allah ya samu dace.
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم.
Wallahi waɗanda aka ba su littafi ne Yahudawa sun tabbatar da cewa juyawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga kallon wato Baitul Maqdis ya koma kallon Ka'aba abu ne tabbatacce daga ubangijinsu, domin an rubuta daga cikin wato sifar annabin ƙarshen zamani zai zo zai yi sallah yana kallon Baitul Maqdisi adadin wasu watanni, kuma daga nan za a masa umarni ya daina kallon Baitul Maqdis ya koma kallon Ka'aba. An rubuta wannan cikin a taurarsu. Saboda haka da ya zama ya zo ya hakan, sai suka tabbatar cewa dama shi ne dai annabin da aka ce dama zai yi wannan.
وما الله بغافل عما يعملون.
Allah ban marmaka ni ba ne gaburan abin da suke aikatawa.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
Wallahi ya sallallahu alaihi wa sallama, da za ka zo da waɗanda aka ba su littafi wato a kan lamarin alƙibla, za ka zo musu da kowace irin aya, ba za su bi wato alƙiblan nan taka ba don kangara da kuma taurin kai.
وما أنت بتابع قبلتهم.
Kuma kai ba za ka bi alƙiblan nan tasu ba, ma'ana kai ba za ka yi addinin su ba, su ma ba za su yi naka ba.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Kuma shashin su ba zai bi alƙiblar shashi ba.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Su Yahudawa da yanda suke in za su ibada su suna kallon Baitul Maqdis ne. Su kuma Nasara duk inda za su yi in za su yi abin da yake na wato bautarsu suna kallon gabas, dan ba za mu ce alƙibla ba, gabas, jiha inda rana take hudowa.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, idan ka bi abin da suke kiran ka zuwa gare shi bayan abin da ya zo maka na wahayin da muka baka, to hakika kai a wannan halin zaka zama daga cikin azzalumai.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Waɗanda muka ba su littafi suna sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tangaran irin yadda suke sanin ‘ya'yansu da suka haifa, irin yadda Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu yake cewa saboda yawan karanta kamanninsa da yake yi a cikin littafin a Taura kafin ya musulunta, to da ya musulunta ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga cewa ya fi gane ma'aikin Allah kamar da yake sanin ‘ya'yansa da ya haifa.
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Wallahi wani yake daga Yahudawa suna ɓoye gaskiya bayan sun tabbatar da cewa ita gaskiya ce, shine kamannin Annabi alaihi salatu wasalam.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, kada ka zama daga masu yin kokwanto da ita ya sallallahu alaihi wasallama.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.
Kowanne daga al'ummatai mun ba su wata nahiya wanda yake kallanta sanda zai ibadarsa, saboda haka sai ku yi rige zuwa ayyuka na alkhairi.
أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا.
Inda duk kuke in alkiyama ta yi Allah sai ya tara ku a gabansa baki ɗaya.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Daga duk inda ka fita ya sallallahu alaihi wasallama, halin tafiya ko waninta, in dai za ka yi sallah to ka juyar da fuskarka wato katarnin ɗakin Allah mai alfarma shine Ka'aba.
وإنه للحق من ربك.
Wallahi yin wannan gaskiya ce tabbatacciya daga Ubangijinka.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba marafkani ne buga barin abin da kuke aikatawa.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga duk inda ka fita in dai za ka yi sallah to ka juyo da fuskarka daura da ɗakin Allah mai alfarma.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة.
Kuma wato kuma al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam, in dai za ku yi sallah to ku juyo da fuskar ku daura da ɗakin Allah mai alfarma, dan kada Yahudawa da mushrikai ya zama suna da hujja akan ku. Wace hujja ce wannan? Shine sai mushrikai za su dinga goranta wa musulmi suna cewa a to ai annabin nasu yana cewa shi yana bin addinin Annabi Ibrahim, amma Annabi Ibrahim ai Ka'aba yake kallo, amma kuma gashi yana kallon alƙiblar Yahudawa. To an ga kenan sun goranta wa musulmi. Sannan kuma su Yahudawa za su dinga cewa ya yana musun addinin su amma kuma yana kallon alƙiblar su. Saboda haka sai Allah ya ce da shi koma ka dinga kallon Ka'aba.
Ita ce alƙiblar nan ta kakanka Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ba wani mushriki da zai maka gori dan ka kalli alƙiblar kakanka.
إلا الذين ظلموا منهم.
Sai dai masu yin zalunci daga cikin su.
فلا تخشوهم واخشوني.
Waɗannan kada ku ji tsoron su, ni kadai za ku ji tsoro, in ji Allah.
ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Na yi haka don cika ni'imata gare ku don ku samu shirya zuwa tafarkin gaskiya.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة.
Kamar yadda muka aiko manzo a cikin ku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake karanta ayoyin Allah na Alkur'ani gare ku, yake tsarkake ku daga shirka, kuma yake sanar da ku littafin Alkur'ani da hukunce-hukuncen da ke cikinsa.
ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Yake sanar da ku abin da da can ba ku san shi ba, wala ku wala iyayenku. Yake sanar da ku abin da yake na tsarkake zuciya da kuma ta Allah subhanahu wataala.
فاذكروني أذكركم.
Ku ambace ni, in ji Allah. Idan kun ambace ni, ni kuma sai ni ambace ku. Wannan ya tabbata kamar da ya zo cikin hadisi kudusi. Allah subhanahu wataala yana cewa: man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Duka wanda ya ambace ni a cikin zuciyarsa, ni kuma zan ambace shi a cikin kudurata. Wanda zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni a cikin taron jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi, ni kuma zan kirawo shi a cikin jama'a da ta fi tasa. To a nan Allah yana nuna mana subhanahu wataala cewa ka ambace shi kai kaɗai, daga kai sai shi, yana da amfani, kuma za ka samu zikirinsa, shi ma zai ambace ka. Amma da za ka ambace shi kuma a cikin taron jama'a, to zai maka ambato biyu: zai ambace ka a cikin zatinsa subhanahu wataala, sannan zai ambace ka a cikin jama'a da ta fi taka jama'a da ka ambace shi a cikinta. Wato kenan idan ka ambace shi kai kaɗai, za ka samu ambatansa shi kaɗai. In ka ambace shi kuma a cikin taron jama'a, za ka samu ambato biyu: ambatansa da kuma ambatansa a cikin tare da wato jama'a mafi girma, su ne halaran mala'iku da kuma manyan annabawa.
واشكروا لي ولا تكفرون.
Ku yi ta godiya gare ni bisa ni'imomi na da yin biyayya gare ni, kada ku dinga kafirce mun da saba mun, in ji Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku nemi taimako akan samun lahira da juriya kan bala'i da kuma yawaita sallah.
إن الله مع الصابرين.
Wallahi Allah yana tare da ma'abuta juriya da taimakonsa da nasararsa gare su.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Kada ku ce da waɗanda ake kashe su a cikin taimakon addinin Allah, kar ku ce matattu ne waɗannan.
بل أحياء.
Bar wannan zance, bar duk wanda aka kashe shi ya samu mutuwa a cikin shahada, wato wannan rayayye ne da nassin Alkur'ani. Wanda ya mutu a cikin jihadi, Allah ya ce kar ka kira shi matacce, saboda shi rayayye ne. Arwahuhum, rawuka na shahidai, fi hawasil tuyuri, suna nan suna cikin wato makogoro ko malolo na tsuntsaye, hudrin, koraye, tasarrufu fil jannati, suna yawo suna kiwo cikin aljanna. Da shahidi ya samu shahada, to ransa ya tashi daga jikinsa ya koma jikin kwarran tsuntsaye wanda suke kiwo cikin aljanna. Kuma Allah yana cewa mu ne muke zaton kan matattu ne, amma ba matattu ba ne, sun shahada'u.
ولكن لا تشعرون.
Sai da ku ba ku sanin rayuwar shahidi, amma ni ina sanin rayuwar shahidi, in ji Ubangiji.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Ita shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yana roƙonta. Ina cin addu'o'in da wato aka saba da nakaltarsa daga gare su. Yana cewa: Allahumma inni as'aluka aisha su'ada'i. Inni as'aluka aisha su'ada'i. Ina neman ka bani rayuwa ta mabuta arziki a duniya da lahira. Wa motar shuhada'i. Ina roƙon ka bani mutuwa irin ta shahidai, wan nasr alal a'da'i. Ina neman ka bani nasara kan magauta. Ina cin addu'o'insa alaihi salatu wassalamu sanannu. Kuma ita shahada ba wai lallai sai an yi mutuwa a wajen yaƙi ake samun shahada ba. Ita ce dai babba a cikin shahadodin, amma akwai sauran shahadodin. Akwai shahada da ake samun ta kan ciwon ciki. Duk mutumin da ya mutu ta ciwon ciki ya samu shahada. Ana samun shahada ta kan fadawa cikin ruwa, mutum ya mutu a cikin ruwa, wata hadisa ko ambaliyar ruwa ko wani abu irin wannan, Dan samu wannan mutuwar shahada ce. Ana samun shahada ta gini ya ruso mutum, mutum ya mutu wato a cikin hadimi, rushewar gini, ita ma shahada ce. Ana samun shahada ta kan ƙuna, wata hadisa ta sa mutum ya ƙone, ita ma shahada ce. Eh, ana kuma samun shahada ba ta wato ƙonewa ɗin ba, ba ta mutuwa wajen yaƙin ba, ba ta mutuwa a ruwan ba, ba ta mutuwa cikin ginin ba. Kawai ka dinga roƙon Allah, Allah ya baka shahada. Saboda hadisi sahihi wanda shugaba yake cewa man sa'ala Allahu shahadata ballaga Allahu manazil shuhada'i wa in mata ala firashi. Duk mutumin da yake roƙon Allah shahada, idan ya amsa masa, to Allah zai ba shi shahadar ko da ya mutu akan gadansa, sai ya kai shi manazil shuhada'i. Eh, akwai wani bawan Allah daga cikin almajiran Shehu Usmanu da ya zama ya zo ya same shi, ya ce masa, ina so ka roƙa min Allah ya bani shahada. Sai ce, to zan maka addu'a Allah ya baka shahada, amma dai irin wannan shahadar da kake so ka zo ka mutu a cikin fagen yaƙi, na ga cewa Allah bai rubuta maka wannan ba, amma zan roƙi Allah ya rubuta maka shahadar a same ta ta wani ɓangaren. Saboda haka ana nan ana nan ya yi rayuwa kuma har shi Usman ya mutu ya bashi, ya rayu ya haura shekara 100 a duniya. Da Allah ya tashi ba shi shahadar, sai kawai cikin dare ba kowa a cikin inda yake, sai Allah ya kawo gobara a cikin ɗakinsa, sai ta ƙone shi. Aka zo aka waye gari gashi wuta ta ƙone shi. Saboda haka waccan shahadar da yake da can zai samu ta shiga wajen yaƙi ya mutu a cikin wannan shahadar, ba Allah ba wannan Allah ya ba shi, kuma dama ya gaya masa ba za ka samu irin wannan da kake so, amma zan roƙa maka ka same ta ta wani ɓangaren. Sai ƙuna ta same shi ya zama ya ƙone a cikin gobara, kuma Allah ya ba shi wannan shahada. Saboda haka za ka ga in ka je ziyarar kabarinsa sai ya gan shi kamar wani tulin akurki, saboda an zo an sami wutar da ta cinye shi. Ba za ka samu kabarinsa ya yi tsawo irin yadda kabarin mutane a al'ada yake ba. Misalin kamar wani akurki, abinda ta rage din shi aka binne, amma ya samu shahada. To kuma ana samu ko da ba ta wannan din ba, da ranka da lafiyarka sai Allah ya karɓi ranka. In kana roƙa sai Allah ya baka, zama ka mutu ka samu shahadar, kuma ba wanda ba abin da ya same ka irin waɗancan abubuwan. Eh.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Wallahi za mu dinga jarraba ku da waɗansu abubuwa ne daga tsoro daga abokan gaba, da kuma yunwa, da tauyewa a cikin dukiyoyi, da samun jarraba cikin rawuka, da kisa da mutuwa da rashin lafiya da waninsu, da tauyewa a cikin 'ya'yan itaciya idan ba ku sami sanda kuke buƙata ba.
وبشر الصابرين.
Amma kai albishir ga ma'abota juriya kan bala'i, ya musu albishir da aljanna.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Su ne waɗanda idan musiba ta same su sai su dinga cewa inna lillahi, hakika mu dama can mu na Allah ne, sannan wallahi mu masu komawa ne zuwa Ubangiji.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Waɗannan ma'abuta yin istirja'in nan, lalle waɗannan rahama daga Allah da gafara ta tabbata gare su daga Ubangijinsu.
وأولئك هم المهتدون.
Can waɗannan su ne shiryayyu.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Wannan shine wato sirrin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar ga dukkanin wanda musiba ta same shi. Duk wanda ya samu wata takura, wata damuwa, to abin da zai kawai maza maza ya karanta wannan aya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan kai wannan, Allah ya alƙawarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Allah zai musanya maka wannan musiba da ta same ka da abin da yake mafi alkhairi da gare ta, ya baka babban lada. To shine istirja'in da ake faɗa. Sai da tana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai fitila ta mutu a cikin ɗaki, suka zama cikin duhu. Sai ta ji ya faɗi haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce, ya rasulullahi, har ma wato musibar da ɗauke wuta shi ma musibar ce da sai an karanta mata wannan aya. Sai ce, ai duk abin da zai bata mumini musiba ce, komai kankantarsa. Eh, to da babbar da karamar in ta faru ga abin da ake karantawa, Allah sai ya maimaka da alkhairi kuma sai ya kawo dufi a cikinsa.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Wallahi dawafi tsakanin tafiya tsakanin dutsen Safa da Marwa ina cikin alamomin addinin Ubangiji.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Saboda haka duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah ko kuma ya je umra ko hajji ko umra, babu laifi gare shi ya ɗawafi tsakanin wato Safa da Marwa.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Duk wanda ya taɗau'i da abin da yake na alkhairi, wallahi Allah mai godiya ne gare shi ga wannan abin da yayi, sannan masani ne wannan aiki nasu kuma zai saka masa.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله.
Wallahi waɗannan da suke ɓoye abin da suke ɓoye mutane abin da muka saukar na shari'a da hujjoji bayyanannu bayan mun riga mun yi bayanin su ga mutane a cikin Attaura, waɗannan su ne Allah yake tsine musu albarka.
ويلعنهم اللاعنون.
Sannan masu la'anta ma na mala'iku da mumine suke tsine musu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Sai dai waɗanda ya zama sun tuba ga barin wannan mummunan aiki na ɓoye abin da ya kamata su bayyana, sannan suka gyara aikinsu suka bayyana abin da suka ɓoye ɗin, waɗannan Allah ya ce zan karɓi tubansu, kuma ni ne mai karɓar tuba mai rahama a gare su.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Wallahi waɗanda suka kafirce suka mutu suna kafirai, waɗannan ne la'anan nan ta Allah take tabbata a gare su da la'anan mala'iku da kuma mutane baki ɗaya.
خالدين فيها.
Masu dawoma ne cikin wannan tsinuwa ta Allah da mala'iku da muminai.
لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Ba za a sauwaƙe azaba gare su ko da misalin ƙiutawar ido ba, sannan ba za a jinkirta musu dan su yi hanzari ko dan su tuba ba.
وإلهكم إله واحد.
Wannan ta sauka sanda suka yi gungu suka zo su samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce sai ya sifanta musu ubangijin nasa ya yake. Sai Allah ya ce da su, gaya musu ya sallallahu alaihi wasallama, Allahn ku ne cancanci bauta, Allah ne guda ɗaya.
الرحمن الرحيم.
Shi ne sarkin da yake mai rahama ga bayansa, mai jin kan muminai su kaɗai a keɓe a ranar lahira.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة.
Wallahi a cikin halittar nan da Allah ya yi wa sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai da abin da ke cikinsu na mamakan Ubangiji da sassaɓa wannan na dare da rana, yanzu nan ana ganin dare kuma a ga ya kori rana, dare ya kori rana, rana ta kori dare, da kuma irin abin da Allah yake yi na gudanar da manya-manyan jirage da suke tafiya akan doron ruwa.
وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Manyan jirage kamar manyan duwatsu su dinga tafiya a doron ruwa, sannan ba sa nutsewa, suna ɗauke da abin da yake amfanin mutane na cinikayya da waninsa, sannan kuma suna da abin da Allah ya saukar a cikin sammai na daga ruwa wanda yake raya ƙasa da shi bayan ƙasa ta bushe, da abin da Allah yake daidaitawa na daga dabbobi da suke yawo a cikin doron ƙasa, da kuma jujjuyawa nan na iskoki, wani yayi su taso su zo daga kudu su yi yamma su yi arewa, wani lokaci su zo da zafi, wani lokaci su zo da sanyi, da gizagizai waɗanda suke ɗauke da ruwa ababen horewa suna tafiya tsakanin samai da ƙasai, suna ɗauke da nauyin ruwa amma ba sa yiwuwa ƙasa. Akwai ayoyi masu nuna wahadaniyar Allah ga mutane da suke hankaltuwa a cikin waɗannan ayoyi.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Akwai daga mutane waɗanda suke riƙon gumaka suke bautar su, suke son su, suke bayyana tsananin soyayya gare su irin san da ya kamata su yi wa Allah, amma kuma suke ɗaukar su ababen bauta.
والذين آمنوا أشد حبا لله.
Amma dukkanin abin da mai bautar gunki zai yi na nuna ƙaunarsa da biyayyarsa ga gunki, ya sani cewa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah su ne mafiya tsananin soyayya ga Ubangiji fiye da irin soyayya da masu bautar gumaka suke musu.
ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, da dai kana ganin waɗanda suka zalunci kawukansu da yin shirka a ran da suke ganin azaba da Allah ya tanada musu, to da ka ga lamari mai girma. Wanda a wannan rana ne suke tabbatar da cewa ƙarfi tabbatacce ya tabbata ga Allah shi kadai, Kuma lalle Allah shine mai tsananin hukuma ga wanda ya cancance ta.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
A lokacin da waɗanda suke biyayya ga shugabanninsu a cikin kafirci suke ganin sakamakon da yake samun su, sanda suke ganin azaban nan ta Ubangiji, sannan dukkan wata dangantaka take yanke musu, a ran nan suke ganin bala'i mai girma a gare su.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Wanda a wannan rana ne waɗanda suke biyayya ga shugabanninsu a cikin kafirci, a sanda za su ga cewa shugabannin nasu sun kauce ga barin biyayya da suka yi musu, su dinga cewa ina ma amiru su duniya, su ma su kuɓuta a gare su kamar da yau suka kuɓuta da gare su.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
Irin wannan ne Allah ke nunawa wato waɗanda suke biyayya a cikin wato kafirci, yake nuna musu ayyukansu duk taɓewa ne a tsakaninsu.
وما هم بخارجين من النار.
Sannan idan sun shiga wata su ba masu fita ne ba daga cikinta.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا.
Ya ku mutane, ku ci daga abin da ke doron ƙasa halin kasancewarsa halali da daɗa a gare ku.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kada ku bi kawace-kawacen nan na shaidani da yake yin sa a gare ku.
إنه لكم عدو مبين.
Hakika shi magauci ne mai bayyana ƙiyayya a gare ku.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Lallai shi shaidan yana umarnin ku da aikata mummuna, yana umarnin ku da aikata abin da yake na alfasha, kuma yana umarnin ku da ku dinga faɗa wa Allah abin da ba ku da hujja a kansa, na haramta abin da Allah bai haramta ba da halatta abin da bai halatta ba.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
In an ce ku bi abin da Allah ya saukar na kaɗai ta Allah da halatta abin da ya halatta da haramta abin da ya haramta, sai su dinga cewa ba za su yi wannan ba, bar dai su za su bi abin da suka samu iyayensu a kansa ne na bautar wani Allah.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah ya ce da su, to yanzu sa dinga bin abin da suka samu iyayen nan nasu akai na bata, ko da iyayen nan nasu ba sa hankaltar abin da yake na gaskiya, ba sa shirya zuwa gaskiya, sa bi su akan haka.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
Misalin kafirai masu kafircewa sun tabbata ne misalin su misalin kamar wanda yake kwarma sauti ne yana kiran abin da baya jin komai, wato sai dai kawai sautin, amma ba fahimta me ake cewa da shi.
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Su masu bauta ga wani Allah kurame ne ga barin gaskiya, bebaye ne ga barin gaskiya, ba sa iya jinta, ba sa iya faɗarta, sannan ba sa hankaltar wa'azin da ake musu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ci daga daɗaɗan abin da muka halatta muku.
واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ku yi godiya ga Allah inda ya kasance shi kaɗai kuke bautawa.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
Wallahi Ubangiji ya haramta muku abin da ya zama ya yi mushe, abin da ya zama ya mutu ba a yanka shi ba, kuma wato sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta riskar da ma naman da aka yanko shi daga cikin mai rai, wato inda za a ciri cinyar dabba ko ta gaba ko ta baya kafin a yanka ta, to wannan ta zama mushi. Haka kuma wato sunna ta keɓo abin da yake na kamar kifi da fara, wannan su ma ko da sun mutu, sun yi mushe, sun mutu, za a yi cin naman su. Haka nan an haramta muku cin na wato jini wanda aka yanka dabba ya fita idan kare a cikin wani kwano ko cikin wani mazubi. Ya haramta muku cin naman alade, kada ku ci abin da ake ce masa alhinzir, alade kenan. Sannan ya halatta muku abin da aka kira sunan wani ba Allah ba sanda aka yanka shi. Eh.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
Amma duka wanda aka buƙatar da shi zuwa cin wani abu daga abin da aka ambata ɗin nan, na abin da Allah ya haramta na mushe ko jini ko waninsa, ya zama ya ci dan larura ba dan ganganci ba, ya ci yana mai wato dan ba dan shishigi ba, ba dan tawaye ba, wannan ba laifi gare shi a cikin wannan.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama gare shi.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار.
Wallahi waɗanda suke ɓoye abin nan da Allah ya saukar na daga littafi wanda ya ƙunshi kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Yahudawa, sannan suke karɓo amfani ƙanƙani a madadinsa, Waɗannan ba kuma suke ci ba cikin cikunan su sai wutar jahannam.
ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم.
Allah ba zai zance da su ran alkiyama ba, sannan ba zai tsarkake su ba.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة.
Waɗannan su ne suka je suka musanyo wato gafara da abin da yake na fushin Ubangiji, sannan suka siyo abin da yake na fushin Allah da abin da yake na gafararsa.
فما أصبرهم على النار.
Mamakin abin da ya sa musu haƙuri kan ƙonuwarsu a cikin wuta.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق.
Wannan ta tabbata domin Allah ne sarkin da ya saukar da Alƙur'ani da gaskiya.
وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Amma lalle waɗannan da suka yi saɓani akan abin da yake na gaskiya, to waɗannan sun tabbata cikin saɓani mai nisa ga barin gaskiya.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Ba aikin alhairi ne kaɗai ya zama kun juya da fuskan ku sanda za ku yi sallah daura da mahudar rana ko zuwa mafaɗarta ba.
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Sai dai ma'abocin aikin alkhairi su ne waɗanda Allah subhanahu wataala yake faɗa, su ne waɗanda ya zama sun ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, sannan sun ba da gaskiya da mala'ikun Ubangiji, sannan sun ba da gaskiya da littattafan da Allah ya saukar da su daga sama baki ɗayansu.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Sannan sun ba da dukiya wato tare da tana buƙatar dukiyar nan, sun ba da ita ga ma'abota kusancin zumunci, sun ba da ita ga marayu, sun ba da ita wato ga ma'abota tafarki wanda tafiya ta hanya ta yanke a gare su, sannan sun biyo ma'abota neman a taimaka musu don buƙatar larura, sannan sun biyewa waɗanda suke neman a ba su don a fitar da su daga cikin ƙangin bauta, sannan sun tsaye da sallah.
وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Sannan sun tsaye da sallah, sun ba da zakka na abin da Allah ya wajabta a gare su.
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Sannan su ne ma'abota cikawa da alƙawura tsakaninsu da Allah, in sun alƙawarta wa Allah alƙawari ko kuma suka yi mutane alƙawari, to suna cikawa.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Da ma'abota juriya a cikin tsananin abin da yake na wato tsananin talauci da kuma rashin lafiya.
أولئك الذين صدقوا.
Sannan kuma suna juriya akan tsananin yaƙi, ba sa ba da baya idan sun gamu da abokan gaba. To waɗannan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu.
وأولئك هم المتقون.
Sannan waɗannan su ne ma'abota tsoron Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, an wajauta muku yin kisasi a cikin abin da yake na kisa idan aka yi shi.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Ana kashe ɗa in ya kashe ɗa ɗan uwansa, ana kashe bawa in ya kashe bawa ɗan uwansa, ana kashe mace in ta kashe mace ‘yar uwarta. Kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta riskar da cewa ana kashe namiji ma in ya kashe mace mai imani da Allah.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Wanda duk aka yi masa afuwa aka yi kisan ɗan uwansa da ya yi, aka ce maimakon a kashe shi an yadda ya ba da diya, to lallai sai ya ba da, sai ya biyayya ga abin da aka ce masa dan nan ya bayar na wannan diya. Ibada ita wato da abin da yake sananne a cikin shari'a shine ya yi kisa, maimakon a kashe shi kuma sai aka ce ya ba da diya, to ya kawo diyan nan cikin lokaci ya bayar ba tare da taurin bashi ba.
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة.
Wannan cewa a zo a ba da diya a sanda aka yi kisan kai maimakon a kashe wanda ya kisa, aka ce an yadda ya ba da diyan nan, to wannan fataushi ne daga Ubangiji ya muku da rahama da jin kai daga gare shi.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
To amma ku sani duk wanda ya sake shi shigi bayan wannan, ya yi kisa maimakon a kashe shi an masa afuwa, an ce ya ba da diya, ya ba da diyan nan, sannan ya ƙara zuwa ya sake kisan kai, to wannan fa azaba ma wuce raɗi ta tabbata gare shi.
ولكم في القصاص حياة.
Ku sani kuna da samun rayuwa a cikin kisasi, ya kuma abota hankula.
يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Ya kuma abota hankula, kuna da kisasi, kuna da rayuwa a cikin kisasi idan kuka yi shi don ku sami tsoron Ubangiji subhanahu wataala. Anan Allah yana gaya mana cewa kisasi yana taimakawa wajen tabbatar da kyakkyawar rayuwa.
نعم.
Abinda Allah subhanahu wataala yake nufi a nan, Idan mutumin da ya saba yana kisan kai, in ya san cewa idan ya kashe za a kashe shi, ba zai wannan kisan ba. Amma idan mutum ya san cewa in ya kisan kai, saboda ɗaurin gindi ko don wani gata da yake da shi, za a bi waɗansu matakai, waɗansu hanyoyin da za a yi zama an kuɓutar da shi da kada ya masa kisasan nan, to zai ci gaba da kashe mutane. Duk wanda ya san cewa in ya kashe za a kashe shi, ba zai kisan ba. To saboda haka abin da Allah yake gaya mana a nan, a yi ƙoƙari a ɗabbaka kisasi. Duk wanda ya kashe, in dai shari'a ta tabbatar da cewa ya kisan nan, a kashe shi, a ƙyale a kashe shi. In wani ya kisa aka kashe shi, wani ya sake aka kashe shi, wani sake aka kashe, ba za ka samu na huɗu ba. Amma idan an tabbatar da cewa akwai matakai, akwai dabaru da za a yi a nuna gata, a yi kau da kai, a kawatar da wanda ya kisa kai, a hana a kashe shi, to shi kenan za a yi ta kashe-kashen kawuka kamar da yake faruwa yanzu. Babu abin da ya sa wato masu kisan kai suke miƙe ƙafa su abin da suka ga dama, masu sace mutane sai an ba su kuɗi suke abin da suke so. Ba abin da ya ba da wannan dama ake tayanta illa wanda yake kisan nan ya san ba za a kashe shi ba, shi sa ake ta yi. Amma da wanda yake ya san in ya kashe za a kashe shi, na tabbata ba za a san masu kisan kai yanzu ba. To babu abin da zai taimaka mana wajen wato mu samu kyakkyawar rayuwa sai mu abin da Allah ya gaya mana. In kuma muka ce za mu ci gaba da irin wannan rayuwar, za mu ta gana abin da ba mu buƙata. Eh.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
An rubuta wa ɗayanku wato abin da yake na wasiya in ya ga alamun mutuwa kuma yana ganin akwai abin da zai ba da wasiya da shi, to an rubuta masa ya ba da wannan wasiyar dan kada ya tafi da ita bai ba da ita bai zama kuma ya tafi da alkhairi tare da shi.
نعم. الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف.
Amma alhamdulillah, yan waɗannan kwanaki muna ganin an fara ɗaukar matakan da ya kamata na daƙile masu neman fansa da mutane. Shekarun baya ana ta kiran, ana ta kiran, amma ba a kai ga cewa a fara ɗaukar matakan da ya kamata ba sai a yanzu. Alhamdulillah, yanzu ga dukkanin alamu masu neman fansa da kama mutane, wato an fara ɗaukar matakin da ya kamata a kansu. A yi ƙoƙari a ci gaba da ɗaukar waɗannan matakan. In Allah ya taimaka aka bi gungu gungun da suke wannan ta'addanci, aka fasa wannan gungun, wanda kuma suke wannan abu su fito a ɗauki matakin shari'ar da ya kamata a ɗauka a kansu. Kuma idan an ɗauki matakin, a nuna wa duniya kowa ya gani, wanda suke ta'addancin irin su irin su ga cewa waɗanda suke ɗin ba a ƙyale su ba, ga matakin da aka ɗauka a kansu. To wannan zai taimaka a ƙara kashe abin baki ɗaya. Eh, amma ƙyale wanda ake yi da kuma idan an ɗauki matakin shari'ar ba a bayyanawa, to wanda zai sa wanda suke son ma su yi abin su gaba da yin sa. Amma lallai irin yadda muka fara ganin alamun abin ya fara gyaruwa, to abin da ya take ya rage kuma yanzu matakan da ake ɗauka na yadda ake maganin su ɗin a dinga nunawa mutane suna gani. Idan aka yi haka, to za a kawo ƙarshen abin baki ɗaya. Eh, Allah ka maganta mana.
آمين. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
A rubuta wa ɗayan ku idan ya ga alamun mutuwa ya rubuta, wato ya faɗi abin da zai faɗa na wasiya. Idan ya wasiyan nan, to kuma ya bar abin da ke na alkhairi, za a yi aiki da ita kuma za ta zama alkhairi gare shi kuma ga wanda suke na bayansa.
الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف.
Wasiya ce da aka rubuta masa ya yi ta ga iyayensa da kuma abota kusancin zumuncinsa, amma idan zai wasiyar nan ya yi ta da abin da yake sananne a shari'ance. Kada ya wasiya da abin da ya wuce sulusun dukiyarsa.
حقا على المتقين.
Wannan haƙƙi ne ga ma'abota tsoron Ubangiji.
فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه.
Duka wanda ya zama aka yi masa wasiya, ya ji, ya fahimta, ya gane, sannan kuma ya san zuciya ya je musanya ta, Allah ya ce to laifin masu musanya wannan ya tabbata a kansu, Allah sai ya kama shi. An masa wasiya, ya ji abin da aka faɗa, amma ya je kuma wajen ɗabbaƙawa ya je ya canja ta, to Allah yana kallon su kuma sai ya riƙe shi da wannan abin da ya yi.
إن الله سميع.
Wallahi Allah mai jin abin da yake faɗa ne, masani ne da wanda yake mai musanya wasiya idan ya musanya ta.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
Wanda ya ji tsoron abin da Kata gaban gaskiya ko kuma laifi a cikin wasiya ake musu wasiya, amma sai ga akwai abin da ya kamata ya daidaita ya gyara cikin wasiyar da abin da yake daidai a shari'ance, in yayi wannan babu laifi a gare shi.
إن الله غفور رحيم.
Ai Allah mai gafara ne mai rahama gare ku.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ku inda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani cewa an wajabta azumin watan Ramadan a gare ku irin yadda aka wajabta shi waɗanda ke gabanin ku don ku samu tsoron Ubangiji.
أياما معدودات.
Shi wannan azumi ɗan kwanaki ne ababen kirgawa, in ma kuna ganin wasu kwanaki ne masu yawa, to ku fara ɗin ku gani. Da kun fara yanzu yanzu nan ana ganin yau ɗaya, yau gobe biyu, jibi uku, sai ka tana cewa gobe za a gama.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Shi ta ibada ta azumi Allah subhanahu wataala ya girmama mana ita, saboda ibada ce ba mu kaɗai muke yin ta ba, kuma ba a kan mu fara ba. Ya nasanta mana cewa dukkan al'ummatan da suke kafin suna yin ta. To saboda haka kuma ya ce mu zo mu yi. Aka wajabta mana shi a cikin shekara ta biyu daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama cikin watan Shawwal, a watan Sha'ban aka tabbatar da wajabcinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora mu a kansa, kuma an yi lokacin da ya zama an sami tsauri akan ibadar azumi. Dan akwai ɗan ƙwayan lokacin da aka yi da zai zama idan aka ce ma rana ta faɗi, abin da kake da shi kawai shi ne awa ɗaya ne daga faɗuwar rana zuwa wato awa ɗaya, ka ci abin da za ka ci, ka sha abin da za ka sha. In ka wuce wannan awa ɗayan, to kuma sai ka haƙura, sai kuma gobe sai ke ɗore ko ka sake zarcewa da wani azumin gobe. Allah subhanahu wataala a cikin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauƙi sauka musu ya ka buɗa wannan lokaci zama duk ma wato awoyin daren gaba ɗaya an halitta mana ci da sha a cikin su, amma an samu marayun da an samu takura a cikin yanayin azumi. To saboda haka wato Allah subhanahu wataala ya yi mana sauƙi a lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu sani azumi abin da ake so, kamar da ake son mutum ya kame bakinsa daga ci da sha, a kame sha'awa, haka kuma ake so a kame baki gaban faɗin abin da bai kamata ba, a kame ido gaban kallon abin da bai kamata ba, a kame gaɓoɓi, hannu da ƙafa, kar su yi motsi sai a cikin abin da Allah yake so a cikin lokacin da yake mai ibada ta azumi. Kamar da ma ba a cikin azumi ba ana so a yi amfani so inda Allah yake so, ballantana a cikin azumi. To da haka a kama baki, baki ya zama kare kawai da abin da Allah yake so, a yi ta karatun Alƙur'ani da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi ta istighfari sanda ake yi, ƙafafuwa a taka a tafi da su wurin ibada, ido ya kalli abin da Allah yake so, baki ya kame da wurin faɗin abin da Allah wato baya so. Kuma da aka samu wannan, an samu cikakken azumi kenan. Amma idan an yi azumi an ɗauki yunwa da kishirwa, amma baki ba a raba shi da zagin mutane ba, to fa gaskiya an yi yunwa ne kawai, zai zama yunwa kawai aka rabon da ake da shi an yi masa, amma abin da ake so a samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa cikin hadisin Imam Bukhari ya rubuce shi, man lam yada qawla dhuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da ya ce yana azumi amma bai kame bakinsa ga barin faɗar ƙarya ba, bai kame ai jikinsa ga barin aiki da ƙarya ba, baki na ƙarya, jiki na ƙarya, Allah ba shi da buƙata zuwa kamewa ga barin cinsa ko shansa. Shi kenan in dai za a yi azumi amma gaɓoɓi kuma ba sa sun yi azumin ba, to gaskiya wato ribar da aka samu shi ne kawai yunwa da cewa. Amma irin abin da ake cewa ake ta faɗa cewa Allah ya faɗa na darajojin da Allah ya ba da ita ga mai azumi, idan mutum yau kansa asara su. Saboda haka ya kamata ya kiyaye wannan. Allah ya mana muwafaqa.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Duk wanda ya kasance sanda azumin ya tabbata ya zama yana cikin halin larura ta rashin lafiya ko kuma tafiya ta kama shi wanda ƙasar ta tabbata a ciki, to sai ya ci a waɗannan kwanaki sannan ya ƙirga waɗansu kwanakin daban.
Kuma sai ya rama abin da ya sha ɗin cikin wata azumi.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Sannan waɗanda ba za su yi azumin ba saboda larura ta rashin lafiya ko kuma girman shekaru ko rashin lafiyar da ba a ƙaunar warkewarta, to sai su ba da fidiya, shi ne ciyar da miskinai daga mafi rinjayen abin da ake ciyar da mabukata a cikinsa. Wato kowane azumi a yi wato fidiyarsa da mudu ɗaya na mudunnabi.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Dukkanin wanda ya taɗauki da alkhairi, taɗaukin nan alkhairi ne a gare shi.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Amma idan duk da cewa an halatta muku ku sha a cikin watan Ramadan a cikin larurar tafiya ko rashin lafiya da ya zama ba mai tsananin da zai hana ka azumi ba, Allah ya ce in har za ka yi azumi a halin rashin lafiyar wanda ba zai iya hana ka azumi ba, ko kuma tafiyar da ta ƙasar shi amma ba za ka wahala da yawa a cikin ta ba, to ka daure ka yi azumi, shi fa alheri gare ku in Ubangiji.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Wata na Ramadan shi ne wata mai alfarma wanda aka saukar da Alƙur'ani baki ɗayansa a cikinsa, shiriya ne shi ga mutane, bayani ne ga hujjoji na shiriya da rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya na Alƙur'ani da aka saukar a cikinsa.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
Duka wanda ya ga wata daga cikin ku, to lallai ya azumce shi, ko wata ya tabbata ko da ba gani ba, amma aka gane maka ya zama ya tabbata, gani ya tabbata a gare ka, to sai ka azumci wannan wata.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Wanda ya kasance yana halin rashin lafiya sanda wata ya tabbata, ya zama bai iya shan azumin, bai iya yin azumin ba saboda larura ta rashin lafiya ko tafiya, to sai ya ci isha a cikinsa, sannan sai irin waɗannan kwanaki ya rama su bayan wata wata.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون.
Ubangiji yana nufin sauƙi a gare ku, bayan nufin tsanani a gare ku. Dan haka sai ya halarta muku ci a cikin Ramadan a halin tafiya ko kuma a halin rashin lafiya. Kuma sannan idan kun kammala wannan ibada ta Ramadan, kun cika ƙidarsa 29 ko 30, to idan kun gama sai kuma ku cika da yin sallar Idi. Ku ta girmama Ubangiji kuna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sannan kuke wajibi a cikin tafiya zuwa sallar Idi. Kuna masu godiya ga Allah bisa shirye wanda ya muku zuwa ilmance ilmance na addininsa.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Sannan ku yi wa Allah godiya na wannan ibada ta azumi da ya ba ku. Sannan ku yi cika da yin sallah ta babbar ta sallah bayan kun kammala wannan ibada. Sai kuma a yayin da ya zama su jama'a suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, shin ubangijin naka ko ubangijin namu yana kusa da mu ne magana da shi mu kira shi a asirce, ko fa yana nesa ne mu karma masa sauti? To shine sai aka zo da sai aka saukar da wannan aya. In bayi na sun tambaye ka ya sallallahu alaihi wasallama gare ni, ga ya musu ce ni makusanci ne gare su da ilimi na.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Ina amsa kiran mai kira sanda ya kira wani. In ya roƙe ni, zan ba shi abin da ya roƙe ni.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Bayi na su nemi amsuwa ta da yin biyayya gare ni, sannan su ba da gaskiya da ni, su dawo kan imani don su samu shiriya da gare ni.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
An halatta muku a daren azumi, an halatta muku kusantuwa zuwa iyalanku, wanda sabanin da iya awa ɗaya ne wanda muka faɗa a baya. Awa ɗaya ce aka yi da bayan faɗuwar rana a kusanci iyali a cikinta. Daga faɗuwar ranar nan zuwa awa ɗaya kuma mutum sai ya kauce wa iyalinsa. To sai ya zama wannan ta kuntata a gare su, har ya zama a farkon musulunci wasu na zuwa suna faɗa wa iyalan nasu a cikin daren azumi. To da Ubangiji subhanahu wataala ya dubi wannan rauni nasu, to sai aka ce an halatta musu kusanta iyalansu a cikin daren azumi baki ɗaya.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Su matayen nan naku tufafi ne gare ku, kuma tufafi ne gare su. Wannan kinaya ce zuwa kusanta junansu da junansu.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم.
Ubangiji ya san lallai kuna hayanta kawukanku da cewa ya hana ku kusanta iyali a cikin dare, to kuma sai kuke zuwa kuna kusanta tasu. Don haka Sai ya karɓi tubanku, ya muku uzuri, ya halatta muku kusanta iyalin naku.
فالآن باشروهن.
A yanzu ya izini gare ku cewa ku je ku kusance su.
وابتغوا ما كتب الله لكم.
Ku nemi abin da Allah ya rubuta gare ku na wato samun jima'i tare da su da kuma samun ‘ya'ya tare da su.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Ku ci ku sha a cikin daren azumi baki ɗayansa, har dai sai kun bambance tsakanin farin zare da baƙin zare. Wannan kinaya ce zuwa huɗu alfajir. Wato farin zare shi daga sanda alfajir ya hudo, to kuma sai a kame gaba da ci da sha. Baƙin zare shine faɗuwar rana. Idan rana ta faɗi, ko da ka ga baƙin zare, ka bambance tsakanin farin zare da baƙin zare, in dai rana ta faɗi, ka kame gaba da ci da sha.
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Sannan ku cika azumin ku har zuwa dare, shine huduwa alfajir.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Kada ku kusanci matayenku lokacin da kuke itikafi a cikin masallatai, kun duka ku kuna bauta ta Allah a cikin bauta a cikin watan Ramadanu.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Waɗannan ababen ambato iyakoki ne na Allah, kada ku kusance su.
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Irin yadda Allah ya bayyana muku waɗannan hukunce-hukunce, haka bai yake bayyana muku ayoyinsa don ku dinga shiriwa zuwa gare su, ku dinga kaucewa ababen haramtawarsa.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Sannan kada ku dinga cin dukiyoyinku da abin da ke na haram tsakaninku, ya zama ku dinga cin haramun ta hanyar sata ko wato rashawa ko ƙwace. Kada ku dinga miƙa abin da ke na dukiyoyi zuwa ma'abota hukunci kuna ba su rashawa don ku ci haƙƙin da ba naku ba, a halin kun san abin da kuke aikata da wato cin dukiyar wani ɓangare na mutane ba daidai ba ne ta hanyar rashawa ko ƙwace ko waninsa.
يسألونك عن الأهلة.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama kan jariran wata. Za ga wata ya fito da kyar rantsewarsa ta fari, za a gan shi da kyar, sai ga yana ƙaruwa, yana ƙaruwa a hankali a hankali, har kuma zuwa cika a cikin kwana 14 zuwa kwana 10 zuwa kwana 15. Sannan kuma sai a ga ya koma yana ragewa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, har kuma ya koma ya zama da kyar ake ganin sa. Sannan kuma ya nusan ɗaya ko biyu, sannan a gan shi da kyar. Menene hikimar wannan abu?
قل هي مواقيت للناس والحج.
Gaya musu ya sallallahu alaihi wasallama, wannan abin da wata yake yi na ya zama ya dinga buya, a dinga ganin sa da kyar a halin bayyana ko kuma a halin buya, wannan Allah ya sa hikimar wannan don ku dinga sanin lokatanku ne na ibadodinku, ku san sanda za ku yi aikin hajji, ku san sanda za ku fidda zakka, ku san sanda wato za ku fara azumi da sanda za ku ajiye.
نعم، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها.
Ba aikin alheri ne kadai ku zo wa ɗakuna daga bayansu ba.
ولكن البر من اتقي.
Sai dai aikin alkhairi shine wanda yake ma abucin tsoron Allah. Tsoron Allah shine jigo a cikin dukkanin wani aikin alkhairi. Da aikin
وآتوا البيوت من أبوابها.
Duka aikin da za a yi shi ba tare da tsoron Allah ba, to kimarsa ba ta da daraja wurin Ubangiji.
نعم، وآتوا البيوت من أبوابها.
Ku zo wa gidaje ko kuma ɗakuna daga ƙofofin nan nasu.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ku ji tsoron Allah don ku dinga samun rabauta daga gare shi.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yunkuro zai fuskanci ɗakin Allah, zai shiga zuwa gare shi a shekara ta Hudaybiya, to sai suka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka hana shi shiga, kuma yayin sulhu tsakaninsa da wayannan kafirai kan cewa ya koma shekara mai zuwa ya dawo, za su bar masa Makka har tsawon kwana 3. To saboda haka a nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tanadin ya umra ta qada'i. To kuma a sannan suka dinga jin tsoron cewa kar kuma su je su dawo a san da yake alƙawari, zama Qurayshawa su kasa cika alƙawarin nasu, sannan su yaƙe su. Saboda haka musulmi kuma suka cika tsoron yaƙar su a cikin wannan wata mai alfarma. To shi ne sai Allah ya saukar da wannan.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم.
Ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku a cikin taimakon addinin Ubangiji.
ولا تعتدوا.
Amma kada ku shishige da fara yaƙar su, ku bari tukunna sai sun keta iyakar, sannan kuma sai ku faɗa musu.
إن الله لا يحب المعتدين.
Wallahi Allah baya son masu yin shishigi, yana mummunan sakamako gare su.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Ku kashe su duk inda kuka dace da su, sannan ku fushe su daga inda suka fitar da ku, shine Makka.
والفتنة أشد من القتل.
Kuma ku sani cewa abin nan da kuke jin nauyinsa na yaƙar su a cikin watanni masu alfarma da Allah ya hana yaƙi a ciki, ai abin da suke na shirka ya fi nauyi a gurin Allah daga yaƙar su a cikin wata mai alfarma.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Amma kuma ko ku kiyaye wannan alfarma ta ɗakin Allah mai alfarma. Kar ku yaƙi kafirai a cikin masallaci mai alfarma sai idan su suka fara yaƙar ku a cikinsa. Amma ku kada ku fara yaƙar su, don ku bari tukunna sai in sun fara yaƙar ku.
فإن قاتلوكم فاقتلوهم.
In sun kuskura suka fara yaƙar ku a cikin ɗakin Allah, to kuma ku karkashe su a cikinsa.
كذلك جزاء الكافرين.
Irin haka ne sakamakon kafirai ya kasance.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Amma idan sun hannu ga barin yaƙar ku, lalle Allah mai gafara ne gare su, mai rahama ne a gare su.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Ku yi ta yaƙar kafirai, ku yi ta yaƙar su har dai kada a samu shirka a doron ƙasa. Ya zama bauta ba za a yi bauta ga kowa ba a doron ƙasa sai ga Allah shi kaɗai.
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Amma idan suka hannu ga barin shirka, to kada ku yi shishigin yaƙi gare su, ba shishigi sai a bisa kafirai.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Shi wata mai alfarma abin wato ƙabaltawa ne da wata mai alfarma ɗan uwansa. Su ku alfarmatai ana yin kisasi idan ka keta su.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Don haka duk wanda ya shishigi gare ku, ya faɗa muku, iya yaƙe ku a cikin wata mai alfarma, kuma ku yi kurama abin da ya muku, domin ta'addanci idan mutum ya far maka, ya yi maka ta'addanci, kai kuma karama, to kai ba ta'addanci kai ba, shi ne ta'addancin. Saboda haka a nan Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa faman itadi alaikum fatadu alaihi. Wannan ita da na biyu an faɗe shi ne a bisa fuska ta muƙabala ko mushakala ko muzawaja, ba dan yana ta'addanci ba. Wanda ya maka kai masa, kai ne nan kare kanka. Amma Allah subhanahu wataala ya ambaci fatadu alaihin nan dan ya kabalta ta da faman itada da ya faɗa a farko, ba dan wai aka muka farmaki ka kare kanka kai ma kai ta'addanci ba, ba dan haka ba ne. In sun far muku suka muku ta'addanci, to ku kare kanku. Shine fasar wannan fatar din ta biyu. Ku yi musu irin yadda suke muku.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ku tsoraci Allah a cikin wato barin wato fara yin farmaki gare su. Sannan ku sani Allah yana tare da ma'abuta tsoronsa da taimako da nasara.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Ku dinga cewa da dukiyoyinku a cikin taimakon Allah, shine ku tara dukiya don aje a jihadi da ita. Kada ku jefa kawukanku, hannayenku zuwa halaka, domin idan kun kame dukiya, kun ji ba da dukiya da za a sai makamai a yi jihadi, to kafiran za su yi ƙarfi, za su fara muku. Saboda haka idan kuka kame dukiyarku ga barin ciyarwa da tarawa a zo a sai makami don a yaƙi, kamar kuna jefa kanku ne cikin halaka.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Ku kyautata, lalle Allah yana son masu kyautatawa, yana ninkawa gare su.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Idan za ku yi aikin hajji ko za ku yi umra, to ku yi su a cike saboda Allah. Kada ka yi aikin hajji wato abin da ake cewa a digirgire. Ka yi aikin hajji kawai kana yin sa irin yadda kake so, lakwa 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 lakwa, kana ƙoƙarin kaucewa wahala. Ko umra ce ana ƙoƙarin kaucewa wahala. Abin da Allah yake faɗa a nan shine in za mu yi umra ko za mu yi aikin hajji, to mu daure mu yi abin irin yadda aka ce da mu mu yi. Amma kada mu dinga mun san jiki, muna bin abin lakwa-lakwa irin yadda muke son mu huta kawai. Kada mu yi wannan.
فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
In aka tare ku za ku yi aikin hajji ko kuma za ku yi umra, kuka fito sai aka kare ku, aka ce da ku ba za ku yi, ku koma, Ko a kashe ku, shikenan sai ku koma, sai ku ba da abin da ya sauka na hadaya a gare ku. Shine abin da ke cewa da shi wato hisari. Ka fito za ka yi aikin hajji ko kuma za ka yi hadaya, shikenan kana zuwa sai aka tare ka, aka ce ba za ka yi ba, ko ka shigo a kashe ka. Allah ya ce dokar ka ce sai ka shiga. Abin da ka tare da na hadaya yanka a nan, a duk inda aka yi maka ka samu kanka wannan halin, yanka abin da za ka yanka ka koma garinku. Allah zai baka labarin kamar ka yi hajji ko kuma kamar ka yi umra din. Eh.
ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Kada ku aske kawo kanku har sai hadayan nan ta kai inda ya kamata a yi ta, sai amana sai an gama aikin hajjin sannan sai a yi aski ko kuma a yi saisaye.
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Wanda ya kasance mara lafiya ne daga cikin ku, kun zo za ku yi aikin hajji ko umra, to sai larurar rashin lafiya ta sa lallai sai an yi aski, sai aka yi aski saboda abin ya dame ka ko kwarkwata ko wani abin wannan, to sai mutum ya ba da fidiya. Fidiyan nan shine azumi na kwana 3, ko kuma mutum ya ba da wato abinci na mudu 3 da za a bayar daga mudunnabi, daga mafi rinjayen abin da ake ci a wannan garin.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Idan cewa ce za a yi, za a ba da mudunnabi, za a raba shi ga mutum shida na daga miskini ba wuta buƙata. Eh. Na.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة.
Wanda bai samu damar da zai wannan ba, to shikenan in bai samu damar da zai ba da wannan abin da aka ce bayar ba, to sai wato sai ya ba da sai ya azumi guda 7 a can gida gida, ko sai ƙara guda 7, shine kwanaki guda 7, guda 10 cikakku kenan.
ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Amma fa wannan hukunci ya tabbata ga wanda ya zama bako, wanda ba shi da iyali a cikin Makka, wato masallaci mai alfarma, ya zama bako ne shi, shiga yi abin da zai yi ya fita.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku tsoraci Allah, ku sani Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
الحج أشهر معلومات.
Shi dai aikin hajji ana yin sa ne a cikin watanni sanannu, su ne wato watan Zulqa'da da Zulhijja da kuma watan wato Muharram.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Duka wanda ya zama ya dora wa kansa aikin hajji, ya alƙawarin zai yi, to ya sani ga irin dokokin da Allah ya bayar a ciki. Shine in kai alƙawarin zaka yi aikin hajji, ka sani babu abin da yake na jima'i a cikinsa. In aka ɗauki niyyarsa, to ba maganar jima'i ko abin da zai motsa shi, sannan babu saban Allah, sannan ba musu wanda yake ba mai amfani ba a cikin aikin hajji.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Duka abin da kuke aikatawa na alkhairi ko mai kankantarsa, Ubangiji ya san shi kuma zai saka muku.
وتزودوا.
In za ku yi aikin hajji ko umra, to ku ƙoƙarin cewa ku tanaji guzurinku, kada wato ku tafi aikin hajji ko umra a halin ba ku da guzuri, ku je ku zama abin tausayi, ku ɗora wa mutane nauyi, kada ku yi haka.
فإن خير الزاد التقوى.
Amma fa ku sani, ko da kun yi guzurin, kun tanaji guzuri, komai yawan guzurinka, Allah ya ce mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah.
واتقون.
Sannan ku tsorace ni, ni kaɗai, in ji Ubangiji.
يا أولي الألباب.
Ya kuma abota hankula.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
Babu laifi gare ku idan kun niyya aikin hajji kuma ku nemi wani abin da yake na amfani da daga cinikayya daga Ubangiji. Wanda zai yi aikin hajji ba haramta masa in ya ga abin da zai siyo a can hajjin kuma ya zo garinsu ya zo ya siyar ya samu amfani, Allah bai haramta masa wannan ba. Amma abin da ba a so, kada mutum ya zama ya isa ya ce zai aikin hajji amma kuma a cikin zuciyarsa ya je ne don ya kasuwanci. Amma dan ka je aikin hajji kuma ka ga abin da za ka siyo ka zo ka karu da shi a nan, babu laifi. In ma daga nan za ka siya abin da za ka siya, an ka je can ka ƙara guzuri, babu laifi. Eh.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Mutanenmu musamman mata, wato da sun fi gane sai su guzurin goro, to kuma sai suka gane an je sai su ƙwace goron. To amma na ga wasu wato matan riga suke, rigar goron suke, sai su yi ta kamar 'yan shara, sai su ɗura goron a ciki, ɗan ajiye kuma ajiya ta fama da su. To amma aka samu masu tausayi Suna ƙyalewa sai ba su su wuce da shi. In kuma sun ƙi dama yanzu ba wani ba maganar lalabe, kawai yar kyamara ce za ka wuce da abin da ke jikinka ana gani. An samu marasa tausayi sai su ƙwace goron. To amma Allah bai hana ba. Eh, dan wannan abin da me za su samu, goron da ake shiga da shi riyal nawa ake samu? Bai kamata a dinga matsa ana ƙwace musu ba. Eh, to duk Allah bai hana wannan ba. In ma babban ciniki ne za ka yi, ka je ka yi, ka ɗiba ka je ka kai can ka samu amfani, kuma ka siyo na can ka zo nan ka sake samu wani amfanin. Amma dai kar ka sa wannan ya zama shine ainihin nufin aikin hajjin naka ko umrar taka. Shine abin da Allah baya so.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Idan kun taso daga Arafatu, an yi tsayuwar Arafa an gama, to Allah ya ce abin da nake so a yi shine ku ta ambatan Allah a Mash'arul Haram. Eh, a tsaya a yi ta ambatan Allah inda ake cewa Muzdalifa. Nan Annabi alaihi salatu wasalam kwana yake na ambatan Allah. Eh.
واذكروه كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Ku yi ta ambatan Allah irin yadda ya shiryar da ku, ya sanar da ku irin yadda za ku ambace shi nan, sannan ku yi ta godiya gare shi, ku tuna irin ni'imar da ya muku. Da can ba ku san wannan aikin alkhairi ba, amma Allah ya sanar shi ku shi, sai ku ta masa godiya da ya ba ku wannan alkhairin da sanin aikin hajji.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Sannan ko Qurayshawa in kun tashi tsayawa, ku tsaya inda mutane suke tsayawa, ku nemi gafarar Ubangiji. Domin da an samu lokacin da su Qurayshawa sun ware wani guri a Arafatu, ba wanda yake tsayawa a nan gurin sai ba Qurayshi. Suna jin cewa su ne Qurayshu, mu ne na daban a cikin Larabawa. To Allah ya ce shi baya son wannan. Ku je inda kowa yake tsayawa, inda ba Qurayshi da Bahaushe da Bature da Bayarabe da Inyamur kowa zai tsaya, kuma a nan ku je ku tsaya, ba ruwan Allah da ba Qurayshi ko Bayarabe a wannan lokacin. Duk bayi ne sawasiya a gaban sa wannan rana.
واستغفروا الله.
Ku nemi gafarar Ubangiji kan wannan abin da kuka yi na ware guri ku ce sai ku kadai, ku nemi Allah ya mu gafara kan wannan.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama gare ku.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Idan kun ba da ayyukan nan naku, kun yi abin da ya kamata ku yi na ayyukan hajji, kun yi jamratul aqabati, kun je kun yi dawafi, kun tabbata wato a Mina, to a zaman Minan nan ku yi ta ambaton Allah, ambato mai yawa, kuna daga sauti irin yadda kuke kiran iyayenku za ku ambace su. Ku ta kiran su yadda kuke kiran iyayenku, dinga kiran Allah haka. Kai Allah ya ce ku kira ni ma fiye da yadda kuke ambaton iyayen naku.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Akwai daga mutane waɗanda suke cewa Ubangiji ka ba mu rabonmu na duniya, amma ba su da ko ƙarfin fana a ranar lahira. Allah ka kiyashe mu daga waɗannan.
آمين. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Akwai daga cikin mutane kuma waɗanda suke cewa Ubangiji ka ba mu kyakkyawa a duniya, sannan ka ba mu kyakkyawa a lahira, sannan ka kiyashe mu azabar wuta.
وقنا عذاب النار.
Sannan ka kiyashe mu azabar wuta. Wannan ita ce addu'a wato mafi haske. Kullum mumini ne ga roƙon Allah ya ba shi kyakkyawa a duniya, ya ba shi kyakkyawa a lahira, kuma ya kiyashe su azabar wuta. Wannan addu'a manzon Allah alaihi salatu wasalam ina yawan maimaita ta sallallahu alaihi wasallam. Ka samu kyakkyawar rayuwa a duniya, a samu rufin asiri, a samu sutura, a samu rayuwa ba sai an ji an wulakanta a gaban kowa ba. Sannan kuma wato a je lahira a samu kyakkyawar karɓuwa gurin Ubangiji subhanahu wataala. Me yafi wannan? Sannan kuma ai maka maganin cewa ba za ka shiga wuta ba. Eh, Allah ka ba mu.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Ma'abota wannan kyakkyawar addu'a su ne ma'abota kyakkyawar rabo na daga abin da suka aikata a duniya.
والله سريع الحساب.
Ubangiji mai garajen sakamako ne ga bayansa. Bismillah.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Ku ambaci Allah cikin kwanaki ababen kirgawa, su ne ayyamu tashriqi, su ne kwanakin zama mai nan da ake faɗa. Allah yana gaya mana cewa a nan so yake wayannan kwanaki alhajai su mai da hankali kan ambatan Allah.
Saboda haka sai na wato Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, sai ya zama wato haima haima yake bi, kamar da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, sai daga mun alhazai haima haima, daidai ga an ɗan yi shiru, an ɗan kan an yi shiru ba a zikirin, sai ya dinga cewa ai dinga jan mutane, ina ja ambatan Allah ana amsa masa, don kowa ya zikirin.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه.
Kullum nakan yi tambihi a nan wurin cewa ya kamata mutane musulmi mu kiyaye yawancin abin da yake faruwa a wato zaman mai naɗin nan fa, ba kowa yake kulawa da wannan ba. A hira ake, hira ce, kuma Allah ba cewa ai hira ba, cewa yi wa zikrullah fi ayyamin ma'dudat, ai ta ambatan Allah, ta ambatan Allah. Hira ake ta yi, kuma hiran ma da a ce hira ce ma kawai sak da ɗan dama dama, to hirar za a ji yawanci munafunci ne. A kawo laifukan wannan ambata, a kawo gulma wannan ayi, har abubuwan da bai kamata a ce musulmi yana yin sa a cikin ɗakinsa ba, sai ka ji ana yin sa a zaman Mina. To wannan wato ya kamata a daina wannan, ya kamata mu kwatanta. Da muka zo Allah ya sharrafa mu da wannan ibada, ya ce mu zo wannan ɗaki nasa, mu je wannan guri mai albarka, to sai mu ƙoƙari abin da aka ce da mu mu yi, mu kwatanta rabu da ikon mu. Babban misali ana shine wato ko abokinka ne, kana sana'ar gyaran mota, ce gashi na zo gyara min mota, ka gyara motar nan zan baka kaza. Ya zama ka zo baka gyara nan ba, ka cancanci a baka wannan kuɗin? Ko abokinka ne. To wallatana mahaliccinka ya ce zo ka yi bauta gare ni, kuma in ka zo ɗin nan ga abin da nake so ka yi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai mutum ya zo kuma duk ya ƙi wannan abin, kuma ya koma ya ce na san Allah ya bashi abin da ya ce zai bayar na lada, bai wa kansa adalci ba. Saboda haka yana da kyau in an tashi irin waɗannan ayyuka, ko menene ma, sawa'an aikin hajji ne, umra ce, a'a zakka ce za a fitar, duk abin da za ka yi in dai Allah ne ya ce ai, manzo Allah ya ce ai, to ai ƙoƙarin a sanya ya Allah ya ce ai, ai abin yadda ya ce ai. A nan ne ake fatan in aka yi din kuma za a samu dacewa Allah ya yarda.
ومن تعجل في يومين فلا إثم عليه.
Wanda ya garajen komowa a cikin kwanaki guda biyu bar Mina, wannan babu laifi gare shi.
ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقي.
Wanda ma ya jinkiri ya kai kwana 3, wato ya yi ta'ahiri a cikin kwanakin Minan nan, babu laifi a gare shi ga wanda ya zama ya tsoraci Allah.
واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Ku ji tsoron Allah, ku sani hakika ku za a tara ku zuwa gare shi don ya saka muku.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Akwai daga cikin mutane wanda maganarsa za ta ƙayatar da kai, ya sallallahu alaihi wasallama. Maganarsa za ta ƙayatar da kai a duniya, amma a lahira ko wannan ba komai ne shi gurin Ubangiji ba. A duniya zai burge ka saboda zaƙin harshe da iya yi, amma kuma Allah ya san zuciyarsa munafunci ne a cikinta. Kuma shi mai tsananin jayayya ne a gare ka, ya sallallahu alaihi wasallam, kuma mai tsananin bayyana ƙiyayya ne a gare ka, amma fa an zo magana ya iya zaƙin harshe, yana cewa ba mai ƙaunar manzo Allah ka masa. An ce wannan ta sauka akan Akhnasu ɗan Shariku, wani munafiki ne mai zaƙin harshe. Kullum ya zo gaban shugaba alaihi salatu wasalam ya dinga rantsuwa da Allah, to wallahi shi ƙaunar manzo Allah yake, shi masoyi ne, shi masoyi ne, amma a cikin zuciyarsa ba ya fi kowa kin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya tona masa asiri. Wata rana yana tafe ya zo ya ga hatsi musulmi sun gyara hatsinsa, sun girbe shi, suna shirin su gyara su kai gida, sai ya kunna masa wuta da ya ƙone shi baki ɗaya. Yan wato jakuna su dai yanyanka su, su soke su a cikin dare. Saboda haka Allah ya tona masa asiri.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum in ya tashi daga inda kake sai ya dinga tafiya yana ɓanna a bayan ƙasa, ina halakar da wato abincin sahabbai, ina kuma ƙone dabbobinsu, yana kashe su.
والله لا يحب الفساد.
Ubangiji baya son maɓannata.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم.
Wannan mutum idan an ce masa ka ji tsoron Allah, sai girman kai ya kama shi gaban tsoron Allah din ba zai yi ba, sai ya zarce akan sabo da kuma wato girman kai.
Allah ya ce rabu da shi, jahannama ce sakamakonsa.
ولبئس المهاد.
Tir da shimfiɗa wutar jahannamu.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله.
Sannan kuma daga cikin mutane akwai wanda yake wato siyar da kansa don neman yardar Ubangiji subhanahu wataala. Misalin Sayyidina Suhaibu, wato Arrumi, Sayyidina Suhaibu dan Sinanu, yana daga cikin wanda mushrikai suka cutar da shi sanda ya hijira zuwa Madina. Dan tsananin begensa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk abin da ya mallaka ma na daga dukiya ya tsallake ta bai bar musu. Ibnu kafirai amma kai ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والله رؤوف بالعباد.
Allah mai tsananin jin kai ne ga bayansa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Wannan kuma ta sauka akan waɗanda suka musulunta, irin su Abdullahi ibn Salamin da irinsa irinsa sun musulunta, amma kuma suna girmama ranar Asabar, kuma suna ƙin cin naman raƙuma. To shi kuma girmama ranar wato Asabar da kuma ƙin cin naman raƙuma ba san shi ga kowa ba sai ga Yahudawa. To sai Allah ya ce, ya ku waɗanda suka imani da Allah, in za ku shiga musulunci to ku shiga gabaki ɗaya, ku miƙo gabaki ɗaya. In kun musulunta to duk wata al'ada ma ta Yahudawa ku barta, ku rabu da ganin girman Asabar, sannan ku rabu da cewa ba za ku ci naman raƙumi ba.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kada ku bi kawace-kawacen nan na shaidani.
إنه لكم عدو مبين.
Hakika shi magauci ne mai bayyana ƙiyayya a gare ku.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Idan kun kauce gaburan wannan bayan hujjoji bayyanannu sun zo muku, wasu ne Allah masani ne mai hikima ne cikin komai.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة.
Ba kuma suke sauraro ba sai azabar Allah ta zo musu a cikin inuwan nan ta girgije da kuma mala'iku tare da su.
وقضي الأمر.
Idan ku haka ta tabbata, to lokacin halakar da su ya sauka.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake bi da al'amura baki ɗayansu.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tambayi Banu Isra'ila, ai mun ba su ayoyi da yawa masu bayyanannun ma'anoni.
ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Duka wanda yake musanya ni'imomin nan na Ubangiji bayan sun zo masa, wallahi Allah mai tsananin hukuma ne a gare shi.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا.
An ƙawata wa kafirai rayuwar duniya, sannan suna izgili ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah na daga raunanan muminai, irin su fakiran muminai, irin su Sayyidina Bilal al-Habashi, irin su Ammaru dan Yasiru, irin su Sayyidina Suhaib Rumi, Allah ya ƙara musu yadda.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Amma su sani waɗanda suka tsoraci Allah, irin waɗannan raunanan da muka ambata a baya, suna sama da su a ranar alƙiyama.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah yana arzuta wanda ya ga dama ba da hisabi ba.
كان الناس أمة واحدة.
Allah mai iko ne kan wato ranar alƙiyama, kamar da waɗanda ake izgilin nan nau'in nan raunana ana rena su, ana musu wato ana yar musu da magana. Ran alƙiyama kuma ran da Allah zai karrama su ya kai su matakai na ɗaukaka, su waɗannan fuqara'ul muslimina za a gansu suna cikin gadaje na iko, suna cikin wadata da ƙasaita, waɗannan kuma suna cikin wutar jahannama.
نعم. كان الناس أمة واحدة.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauko wato bayanin ilimin tarihi wanda zai tabbatar da asalin kowa. Yace da can mutane sun tabbata akan addini guda ɗaya, shine imani da Allah. Saboda waye asalin kowa? Asalin kowa Annabi Adamu alayhi salatu wasalam da kuma Sayyidatuna Hawwa. Saboda haka ashe asalin kowa, tushen kowa shine imani da Allah.
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Asalin kowa imani da Ubangiji. Annabin Allah da Sayyidatuna Hawwa su ne suka haifi kowa. Da suka haifu suka fara hayayyafa, suna hayayyafa, suna hayayyafa, to kuma daga nan da zuriya suka fara yawa, sai shaiɗan ya shigo, sai ya fara ƙawata waɗansu daga cikin halittar saɓawa Allah da bautar wani Allah. To daga nan sai kafirci ya bayyana. Shikenan sai ya samu nasa, kuma sai aka samu musulmi suka bambance daga cikinsu. Ashe kenan idan ana neman cewa menene tushen kowa, Me asalin kowa? Shine asalin kowa, imani da Allah subhanahu wataala.
نعم.
Shine.
وبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Lokacin da zama annabi Adamu shine annabi na farko a doron ƙasa, ba abin da ake sai bauta Allah. To kuma sai kuma Allah ya kawo shi dan sai ya fara tsawatawa wato zuriya annabi Adamu bautar wani Allah. To a sakamakon wannan Allah sai fara aiko annabawa su zo suna masu gargaɗi ga masu kafircewa, kuma suna masu albishir ga wanda suka ba da gaskiya da Allah.
وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
Allah ya saukar da littattafai ga annabawa don su dinga hukunci da gaskiya tsakanin jama'a a cikin abin da mutane suke saɓani a cikin na lamarin addini.
وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم.
Babu wanda ya saɓani a cikinsa sai wajen da aka ba su littafin nan suka wasu daga ciki suka ba da gaskiya, wasu kuma suka kafirce bayan abin da ya zo musu na hujjoji bayanannu akan kaɗai ta Allah.
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه.
Waɗannan kafirai suka yi kafirci dan shishigi tsaddan shishigi tsakaninsu, saboda haka sai Allah ya shirya da waɗanda suka ba da gaskiya da shi ya zuwa abin da suke saɓani a cikinsa, wato na gaskiya, da izinin Ubangiji.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah yana shirya da wanda ya ga dama daga cikin bayansa, yana shirye shi su zuwa tafarkin sa madaidaici.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم.
Yanzu ko mu'minai kuna zaton cewa za ku shiga aljanna lafiya kalau salin alin bayan irin misalce misalce da waɗanda suka imani gaban ku bai zo muku ba? Waɗanda suka imani da Allah na daga mu'minai, ai Allah ya jarabe su da musibu iri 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 iri. Gashi Allah zai gaya mana.
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Allah ya ce ai waɗanda ke gabaninku na mu'minai masu imani, tsananin talauci ya dinga shafar su da rashin lafiya, aka dinga girgiza su girgizawa mai tsanani da musiba da bala'i, har dai sai da manzan waɗannan mutane ya fara cewa, da shi manzan da mutanen da ke tare da shi suka fara cewa, wai shin alƙawarin da Allah ya mai da cewa zai ba mu taimako da nasara ina ina ne?
ألا إن نصر الله قريب.
To sai yayin da tura take bango, Allah sai ce to jama'a, da lalle taimakon Allah ga mu'minansa gaskiya ne, makusanci ne zuwa gare su.
يسألونك ماذا ينفقون.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tambayan ka menene abin da za su ciyar. Shine mai tambaye shine ake ce masa Amr dan Jamuhu, ya kasance tsoho ne wato wanda yake yana da dukiya mai yawa. Sai ya zo yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, to wa zan ba dukiya na tawa zai ba ya kamata in taimakawa?
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, abin da kuka ciyar da alkhairi, wato ko kaɗan ne ko mai yawa ne, to in za ku ba da shi, ku ba da shi ga iyayenku da mabuta kusancin zumuncin ku, sannan ku ba da shi ga marayu wanda iyayensu suka halaka suna cikin ƙanƙantar shekaru, ku ba da shi ga miskinai ma'abota buƙata da wanda hanya ta yake wasu, duk ku taimaka musu da wannan.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Duk abin da kuke aikatawa na alkhairi, Allah lalle masani ne shi, masani ne da shi, kuma sai ya saka muku.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
An wajabta muku cewa ku fita ku yi jihadi a halin zuciyarku ba ta son fita jihadi.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Ba ku son fita jihadi saboda tsanani da wahala da ke cikinsa, ga tafiyar da dukiya da tafiyar da lafiya da tafiyar da rawuka. Allah ya ce kuma da yawa kukan ki abu, amma kuma abun nan Allah ya san alkhairi ne gare ku.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Kuma sau da yawa kuna san abu, amma kuma abun da ya zama sharri ne gare ku.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Shi ko Allah ina sane da abin da alkhairin ku yake cikin sa, ko da ku ku sani ba, amma ku ba ku san wannan ba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Suna tambaye ka ya sallallahu alaihi wa sallama ga wata mai alfarma, mene da hukuncin yaƙi a cikin su?
قل قتال فيه كبير.
Sai ne musu yaƙi cikin watanni masu alfarma abu ne mai girman laifi gurin Allah.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله.
Amma fa ku sani cewa tare mutane ga barin addinin Ubangiji, ga barin yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma, wato shirka da Allah a cikin wannan wata mai alfarma, da tare mutane ga barin bauta Allah cikin watanni masu alfarma din, da tare mutane zuwa ɗakin Allah, da fitar da mutane a 'yan cikin Makka din a hana su zama a cikinsu, kamar da aka kori manzon Allah daga cikinta, aka kore sahabbai daga ciki, wannan shi yafi girma gurin Allah daga yaƙi a cikin watanni masu alfarma.
والفتنة أكبر من القتل.
Kuma ku sani shirka da kuke bautar wani Allah a cikin wato watanni masu alfarma din a wannan ɗaki mai albarka ya fi girma, ya fi muni gurin Allah daga yaƙi cikin watanni masu alfarma.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Kuma ku sani su waɗannan kafirai ba za su gushe ba suna yaƙar ku ya ku mu'minai har sai sun mai da ku zuwa addininsu na kafirci in sun samu damar haka.
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Wanda kuma duk ya yarda ya koma zuwa kafirci daga cikinku bayan Allah ya girmama shi da wannan imani da Allah mai tsada mai daraja, to kuma ya mutu yana mai kafircin nan, to lalle waɗannan su ne ababen kewayewa da azabar ta Ubangiji.
نعم، في الدنيا والآخرة.
Azaba ta tabbata gare su a cikin duniya da lahira.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne masu dawama cikinta.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da Allah sannan suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi jihadi a cikin taimakon addinin Allah, sannan suna masu ƙaunar rahaman nan ta Ubangiji.
والله غفور رحيم.
Waɗannan rahama ta Allah ta tabbata gare su, Allah mai gafara ne mai rahama a gare su.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Ya sallallahu alaihi wasallama, suna tambayanka akan menene hukuncin giya da caca.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Ce ne lallai giya da caca akwai zunubi mai girma a cikinsu da kuma waɗansu amfani amfani da ake samu ga mutane a cikinsu.
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Amma fa laifinsu ya fi girma daga zunubinsu, wato zunubinsu ya fi amfani da ake samu daga cikinsu.
ويسألونك ماذا ينفقون.
Ya sallallahu alaihi wasallama, suna tambaye ka menene abin da za su ciyar na daga dukiyoyinsu.
قل العفو.
Ce ne ku ciyar da abin da yake na wato abin da ya zama sama da buƙatar ku, abin da ake cewa da shi ragowa.
نعم.
In kuka ware abin da za ku ci da ku da iyalanku, to abin da ya zama ya wuce wannan buƙata ta ku sai ku ce da shi kuma saboda Allah.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Irin haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa a gare ku don ku dinga tunani cikin su.
في الدنيا والآخرة.
Ku dinga tunani a cikin su a cikin duniya da lahira.
ويسألونك عن اليتامى.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama kan lamarin kunci da suke samun kansu a ciki akan lamarin dukiyar maraya. Sun wato idan suka kame cewa ba za su ci dukiyar marayan ba, in ba za su cuɗanya ta zuwa gare su ba, za su yi laifi. Sannan kuma idan suka taɓa dukiyar shi ma sun yi laifi. Sai suke cewa me ya kamata su yi akan dukiyar maraya.
قل إصلاح لهم خير.
Allah ya ce gaya musu ya sallallahu alaihi wasallama, ku karɓi dukiyar marayu sannan ku yi gyara, ku yi aiki cin abin da zai ƙara ta, ya ƙara yawan ta, shi alkhairi gare ku.
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
In ma kun cuɗanya da waɗannan marayu a cikin dukiyoyin nan naku, to ai ku sani ai da ma ƴan uwanku ne su a cikin addini.
والله يعلم المفسد من المصلح.
Sannan idan kun taɓa dukiyar maraya, Allah ya san wanda zai taɓa dukiyar maraya don ya gyara ta, ya ƙara yawanta, da wanda zai shiga cikin ta don ya ƙara da ita.
ولو شاء الله لأعنتكم.
Inda Allah ya ga dama da sai ya takura ku a cikin lamarin dukiyar maraya, ya zama ya haramta muku ya shiga cikin dukiyar.
إن الله عزيز حكيم.
Wallahi Allah mu buwaye ne mai hikima ne cikin tsarinsa ga halittarsa.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Kada ku yarda ku muminai ku auri mata masu yin shirka da Allah har sai in sun ba da gaskiya da Allah.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Kuma ku sani wallahi wato baiwa mumina mai imani da Allah Ta fi alkhairi gare ku daga mushrika, ko da mushrikan nan ta ba ku sha'awa wajen kyanta da dukiyarta.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Sannan kuma ya ku muminai, kar ku yarda wato ku aura wa mushrikai ‘ya'yanku muminai har sai idan mushrikan nan sun ba da gaskiya da Allah.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Kuma ku sani wallahi bawa mai imani da Allah ya fi alkhairi daga mushriki, ko da mushrikin nan kyansa da dukiyarsa ya ƙayatar da ku.
أولئك يدعون إلى النار.
Su waɗannan mushrikai kullum suna kiran ku ne zuwa abin da za ku yi Allah ya sa ku a wuta.
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Shi ko Ubangiji yana kiran ku ne a bisa harshen manzanninsa, ina kiran ku ne zuwa abin da za ku samu aljanna da gafara da izininsa.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Yana bayanin ayoyinsa ga mutane don su dinga wazantuwa da su.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama kan lamarin haila ta mata, idan wannan haila ta samu mata to ya za a yi? Sannan in sun tambaye ka akan wannan ce ne wasu ai ita haila kazanta ce, ko kuma gurin hailar kazanta ne.
نعم. فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Kuma ga hukuncin da Allah ya bayar akan wato yadda za a yi da mata lokacin da suke cin wannan larura. Ku kaurace wa mata idan suna cin hailar su, kar ku kusance su da jima'i har sai idan sun yi tsarki.
فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله.
Amma idan sun yi tsarki to sai ku zo musu da jima'i ta inda Allah ya umarce ku, shine jihar gaban nan nasu banda jihar duburarsu.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Wallahi Allah yana son masu yawan tuba, yana son masu tsarkaka daga dukkan zunubai.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أنى شئتم.
Su matayenku guri ne kamar gonaki ne naku wanda za ku iya shuka iri a cikinsu. Don haka ku zo wa wannan gona ta ku ta inda kuke so, ko ta gabansu ko ta bayansu, amma ba daga jihar dubarsu ba.
وقدموا لأنفسكم.
Amma ku dinga gabatar da jakada mai isar da saƙon saduwar nan da za ku yi da su ga kawukanku kafin ku faɗa musu.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Ku tsoraci Allah, ku sani hakika ku za ku gama da shi kuma zai saka muku aikin ku.
وبشر المؤمنين.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ka albishir ga mu'minai da aljanna.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Kada ku sanya Allah wato a cikin rantsuwar, ku sanya Allah tomo, shine illa mani'a, ku yi kan dagarki da Ubangiji dan kada ku yaki alkhairi. Mutum wani ya zo ya nemi yana so ka taimaka masa da wani abu na abin da kana da ikon da za ka taimake shi da wannan abu, sai ka ce ai na riga na rantse da Allah, wallahi na ce ba zan taimake ka ba. To kar mutum ya ginda ya rantsuwa dan kada ya aikin alkhairi.
نعم. والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da kuke faɗa ne, masani ne duk abin da kuke aikatawa.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Allah ya alƙawarin ba zai kama ku da sabil da baka da yake wuta a cikin rantsarantsan nan naku ba.
ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Sai dai Allah yana kama ku ne da abin da ya zama kun yi shi da gangan, abin da ya fito daga cikin zukatanku.
والله غفور حليم.
Allah mai gafara ne ga wanda wato ya abin da yake na lagawi bisa kuskure sannan kuma ya tuba, to Allah mai jinkirin azaba ne a gare shi.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Waɗanda suke ila'i daga cikin matayen nan naku, to za su yi jinkiri na watan, ba za cewa mutum ya rantsuwa da Allah cewa ba zai kusanci iyalinsa ba, to zai yi jinkiri na watanni guda 4.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Idan a cikin watannin nan guda 4 wanda ya alƙawarin cewa ba zai kusanci matan nan tasa ba a tsawon wata guda 4, in ya koma zuwa kusantar nan tata, to Allah mai gafara ne mai rahama gare shi.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Idan ku dama wannan ila'i ya yi nufin wato ya yi nufin saki ne da shi ya wannan ila'in, to sai ya zartar da shi, kuma Allah mai ji ne ga abin da yake faɗa, mai gani abin da yake aikatawa ne.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء.
Su kuma mataye da aka sake su Wato za su yi sauraro da kawukansu sai sun yi tsarki guda uku.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Ta su matayen da aka sake su wanda sun tabbatar da cewa akwai ciki tare da su, to Allah ya ce bai kamata su ɓoye abin da ke cikin mahaifan nan tasu ba, sai ya kamata su bayyana shi. Kar su a sake su kuma sun san suna da ciki amma su ɓoye su ƙi faɗa.
نعم.
Kar su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifansu na daga ɗa ko kuma ‘ya.
نعم. إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
In dai sun kasance suna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to macen da aka sake ta in ta san wato akwai abin da Allah ya halitta na ɗa a cikinta, to ta fito ta faɗa, ko kuma akwai haila tare da ita, ta fito ta yi bayani.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Idan aka yi saki wanda bai kai uku ba, to idan mace tana cikin wato wannan talala ta wannan saki da aka yi mata, muddin bata gama tsarkinta guda uku ba, to mijinta shi ya cancanta ya dawo da ita ko da ba ta so, in kuma ya yi alkawarin cewa zai yi sulhu tsakanin zamansa da wannan mata tasa, yana da ikon ice ya dawo da ita ko ta ƙi ko ta so, in dai sakin nan ba uku wani, to ta dawo cikin aurensa.
نعم. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Su ma mata nan suna da misalin abin da mazajen suke da shi ne daga sanannen hukunci a cikin shari'a.
وللرجال عليهن درجة.
Amma mazajen suna da daraja akan matayensu da suke auren su saboda wato abin da suka ba su na daga sadaki. Mata maza sun ba da sadaki, kuma sun ɗauki su ne masu yin tarbiyya ta wayannan mata nasu, sannan kuma su ne masu kariya a gare su. Saboda haka suna gaba da su a wajen daraja a gurin Ubangiji. Saboda haka ma za a ga hatta ƙira Allah ya bambanta ta namiji da mace. Za a ga mace, wato Allah subhanahu wataala ya yi ta da rauni, mutum ya fi ta ƙarfi. Saboda haka ko da wani abu ta shiga da wani barazana na neman kariya, ai mijin ne zai kare ta. Shi yasa za a ga wato ƙalla idan mutum zai tara ma'aurata, miji da mata, miji da mata, miji da mata, in za a tara su da yawa, in za a tara kamar 100, to da wuya a sami matan da suka fi mazan su girma guda biyar ko guda 10. Da wuya a ga miji mata da ta fi mijinta tsawo da girman jiki. Za ga yawanci mazan sun fi girma. Eh, kuma haka halitta Allah take. Mazan an fi ba su girman jiki saboda akwai masuliya a kansu. Za su yi kariya da ƙarfin jiki, za su yi kariya da kwarjini da Allah ya ba su. Saboda haka matan sai zama su ƙera da aka musu ba su kai auki na mazan ba. Hatta Annabi Adam alaihi salatu wasalam, an ce da Allah ya tashi ƙerasa, an masa ƙira akan zira'i 120. Ana gwada, ana gwada 120. Ita kuma matar sai aka yi ta akan zira'i 100, ya fi ta tsawo da zira'i 20. Saboda haka tun daga nan aka sami wannan bambancin. To kuma ba mutane kaɗai ba, hatta dabbobi za ga yawanci raguna sun fi tumaki girma, bunsuraye sun fi awaki girma. Haka za a gani cikin sauran halittu ma. To saboda wannan abin da Allah yake faɗa din, wato wannan darajar da Allah yake faɗa kan maza, ba kan mazan mutane ne kaɗai ba, har ma sauran halittu za a ga mazan yawanci sun fi matayen waɗannan abubuwan.
والله عزيز حكيم.